Sani Fefe Academy.
To, Sani Fefe Academy su ne na bakwai. Ina 'yan uwansu?
To, ga 'yan uwansu.
Sani Fefe Academy, da fatan dai kuna kallo a shafinmu na sada zumunta na Facebook.
Ruwan Zuma TV.
Tab ɗin jan. Sani Fefe Academy da Ruwan Zuma TV.
Turka shi, turka shi.
Lalle kan Sani Fefe Academy da Ruwan Zuma TV, da fatan kuna kallo.
Gaskiya ne.
Sai su ne na Na bakwai ne.
Shidda. Bakwai,
A gashi na ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Su ne na bakwai. Za mu faɗi duk ranakun za a ji. Su ne na bakwai. Da fatan dai ana bibiyar mu sana hankali.
Ga na takwas.
Na takwas, na farko.
So da ƙaunar juna.
So da ƙaunar juna. Na takwas ko? Na ɗaya kenan. Ina abokan karawarsu?
Za su cakwakiyata.
Ga so ga cakwakiya. So da ƙaunar juna da kuma cakwakiyata. Da fatan kuna kallo dai, cakwakiyata da kuma so da ƙaunar juna.
Cakwakiyar su ko kuma tam.
Ta su yawa. Ta takwas kenan?
Ta takwas.
Yawa.
Aha. Ta takwas, ga ta tara yanzu.
Ina na tara?
Eh, matsayin Bauchi a soyayya.
To, ina ma a ce akwai na Kano. Matsayin Bauchi a soyayya, matsayin Bauchi a soyayya, matsayin Bauchi a soyayya.
Habib Director Fans Group.
An cilla shi Bauchi kenan. Matsayin Bauchi a soyayya tare da karawa ta tara kenan ko?
Ta tara ba?
Habib Director Fans Group. Karawa ta tara, matsayin Bauchi a soyayya da Habib Director Fans Group ko?
Na.
Da fatan duk kuna ji dai kuna gane da wa za ku kara.
Na.
Na tara kenan ko? Bari mu tsayan haɗe su.
To.
Yawwa, ka san aikin da yawa.
Gaskiya.
So nake kafin jami'an labarai su shigo su ce za su yi labarai, kaga sai mu yi maza mu kammala wannan.
Nazif Kada Groups.
Na 10 kenan.
Na 10.
To, na 10, na ɗaya ga Nazif Kada Fans Group na 10 na farko. Nazif Kada Fans Group na 10. To, abokan karawansu fa?
Su ne yanda za a magance matsalar Masoya.
masoya. To, Nazif Kada Fans Group da kuma ƙungiyar yanda za a magance matsalar masoya. Idan ka ji ina gana a sunan na ji jagoran wannan ƙungiya. Bari dai tunda ba sunayensu ake faɗa ba. Kowa zai turo wakilci ne.
Haka.
Na 10 kenan ko?
Na 10.
Ai kaga kana kallo ina ninkewa ban rubuta ba.
Ka samu. Na 10, na tara.
Na 10 ne wannan ai. Ka ga ban rubuta 10 ba ka ƙyale. To na 10. Ina na 11? Ka san karawa 12 ne fa.
Farin cikin masoya.
Allah sarki, har na ji daɗi. Farin cikin masoya. To Allah ya faranta mana gaba ki ɗaya.
Amin.
Farin cikin masoya na 11 ko?
Na'am.
Farin cikin masoya na 11, farin cikin masoya.
Na'am. Na'am.
Ina abokan karawa?
So na gaskiya.
So na gaskiya. Ka ji haɗin nan fa.
Eh?
Son gaskiya da farin cikin masoya.
Gaskiya ne.
Kaga sai an yi soyayyar gaskiya za a samu farin ciki.
Sannan Gaskiya ne.
Oh, oh.
Wannan haka yake.
To za mu je yadda za ku yi dai. So na gaskiya tare da farin cikin masoya su za su haɗu a karo na 11 ko?
Na'am.
Sai na ƙarshe.
Sai na ƙarshe.
Na ƙarshe, bari in ninke wannan tukuna kar ka yawa Kar mu haɗe su.
Kar mu haɗa su duka.
Sai na ƙarshe.
So jini ne.
So jini ne. So jini ne. To fa sai da su da wa za su haɗu?
Za su haɗu tare da Taskar Nishaɗi.
So jini ne tare da Taskar Nishaɗi. Da fatan kuna kallo a shafinmu na Facebook, Taskar Nishaɗi tare da So Jini ne, su ne na ƙarshe.
Su ne na ƙarshe.
Wato fafata da za yi na 12 kenan ko?
Na 12.
To kaga yanzu an samu kowa ya san da wa zai kara.
Kuma
Kowa ya san da wa zai fafata.
Yadda suka Yadda suka kalli yadda aka yi abubuwan, na tabbatar kowa zai san haɗin na Allah ne, ba mu muka haɗa ba.
Mai da su cikin ƙwaryan nan.
Hannu aka sa kawai aka ɗauko aka yi abin da ya kamata.
Ƙwarai da gaske. To kaga idan za mu duba kwanan wata, ranar Laraba 1 ga wata ko?
Zai zama 1 ga watan sabuwar shekara.
Sabuwar shekara, ranar Laraba 1 ga wata sabuwar shekara.
Na'am.
Su ne za a yi na farko waɗanda muka ambata.
Na'am. Na'am.
Kowa ya ji nasa.
Kowa ya ji.
Kuma gobe ma zan maimaita.
Yawwa, za mu shigar da su a fefa insha Allah sai a
Gobe ma zan jibi kenan, gobe zan maimaita, duk wanda ya ji bai ji na yau ba zai ji gobe.
Na'am, na'am.
To kaga misali idan muka ce ranar Laraba ya faɗa nawa?
Ranar Laraba 1 ga wata ne.
1 ga wata. To idan aka zagayo Litinin, ranar Litinin 6 ga wata, na biyu za su yi ranar Litinin. Abokan kara na biyu ranar Litinin. Na uku ranar Talata 7 ga wata.
Haka.
Na huɗu ranar Laraba 8 ga wata.
Haka.
Sai kuma Litinin ta sama za a sake haka, za a dinga ɗora.
Sau uku a sati.
Litinin ta sama kuma ana da Wato na huɗu kenan. A na biyar.
Eh, na biyar zai kasance.
Na biyar waɗanda za su fafata a karawa ta biyar ranar 13 ga wata. Karawa ta shida ranar 14 ga wata. Ta bakwai 15 ga wata. Ka fuskanta ai?
Na'am, na'am.
To, karawa ta takwas 20 ga wata. Karawa ta tara 21 ga wata. Ta 10 22 ga wata. Karawa ta 11 ranar Litinin 27 ga wata. Ta 12 ta ƙarshe a zagayen farko 20, 27 ga wata, 28 ga wata. Karawa ta ƙarshe zagayen farko. Sai kuma a shiga zagaye na biyu. A lokacin an riga an sallami mutum ƙungiya 12.
Gaskiya ne. To, ba sani ba ko za a ba wa masu sauraro dama.
Za mu ba da dama. Ai na faɗa, ka manta ne na wannan alkawari. Kuna da damar da za ku kira mu a lambobin da muka bayar, tunda mun raba wannan jadawali a wannan rana. Gobe za a faɗa duk yadda tsarin kuma yake a taƙaice. Irin bayanin da muka yi a yau za mu kawo gobe da misalin ƙarfe 11 kenan. Sannan kuma kada da a sha'afa, akwai hira da za mu saurara a cikin wannan shiri tsakanin ni Nura na kowa da kuma baƙuwar mu, wato Aisha daga can garin Bauchi, Aisha Zakariya. To, akwai saƙonni da dama kuma muna godiya da jinjina da kuke mana. Akwai irin Buhari Garba Aucan, yake barka da wannan lokaci, kuma yana cewa wannan gasa gaskiya Allah ne ya shige mana gaba. Mun gode daga can ɗan Dishi. Akwai irin su Muhammad Anwar, shi ma yana tare da mu. Akwai Ibrahim Garba Idris Doka, akwai yake cewa aikin Malam Nura da fatan alkhairi ga gare ka da kai Malam Nura da Tajuddin. Akwai saƙon Lawan Baba Abdullahi, shi ma yake fatan alkhairi. Hamza na gaske, na ga saƙonka da kai da Muhammad Ali Gagara, yake cewa don Allah mu buƙatar mu a nan a sanar da wannan Allah ya yi wa, to sanar da rasuwa yake yi a wannan lokaci. Yake cewa Allah ya yi wa Alhaji Muhammad Labaran Musa Kwakwatawa rasuwa. Za a yi jana'izarsa insha Allah gobe a ƙofar gidansa, ƙofar gidan Alhassan ɗan Tata, da ƙarfe 8 na safe. To, Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya kyauta makowa. Sannan kuma yana ga zan yi amfani da wannan damar ma, akwai baiwar Allah da ba da ta rasa kakanta yar dandalin soyaran zuma, Dr. Samira Mai ta Magiginyu. Muna fata ita ma Allah ya ji kan magabatan gabaki ɗaya, da namu da nasu, Allah ya ji kansu gabaki ɗaya. Sai kuma ina ma hannuna zai je ga akwai yar uwa da ita ma aka rasa mahaifinta, ba wai rashi ba, wato wai ya fita sallar asuba kusan yawa kusan sati ɗaya zuwa, ina ga za a yi sati ɗaya zuwa sati 2. Akwai Na'ima Tafida, Na'ima Sani Tafida, shi ne mahaifin nasu ya fita, kuma har yanzu dai ba labari. Muna fata dan Allah yan uwa a sa shi a addu'a, Allah ya bayyana shi, kuma Allah ya sa yana nan cikin ƙoshin lafiya. Akwai saƙonni da za mu duba na Facebook, tunda yanzu mun duba wannan na WhatsApp. Akwai waɗanda kuma suke bibiyar mu a Facebook ɗin, waɗanda to kaga ma mun samu albishir daga Abdullahi Duwale Maziri, ya ce wai yake cewa shi za su Nura za mu ba da kyautar, zan ba da kyautar, wato bayar da na manta ban faɗa ba, zan ba da kyautar sabuwar rediyo ƙarama a kwalinta, sannan kuma da kuɗi naira 2,000. To kaga an ma fara tun yanzu nan. Muna godiya ƙwarai da gaske. Shi yana daga cikin waɗanda suka fafata wancan shekarar
na
Ruguza Lefe da Masoya Lefe. Ka gani, wanda a wannan lokaci akwai kanwar sama da ta saka kyautar littafi, yarinya karama bata fi shekara 12 ba lokacin, naga kyautar littafin Riyadus Salihin, kuma sai kuma su suka cinye, suka cinye lokacin. Allah ya saka da alkhairi. Sannan akwai saƙonni a WhatsApp wanda za mu duba. Idan kuka je shafinmu na Facebook, za ku ga tambarin ainihin wannan gasa yana nan. Wannan tambari za ku ga da akwai hoton zanen zuciya da matattakala iri daban-daban. Muna neman wanda zai haye sama ne har je can ƙurya ya ciro kambun, ko ba haka ba, ya ciro kambun da ake yawa. To muna godiya gare ku. Akwai waɗanda suka bibiye mu a WhatsApp, su ma sun turo saƙonni. Yake cewa salamu alaikum, tambaya ta shin kamar mutum nawa ne za su wakilci kowace wato ƙungiya, kuma dole sai an haɗa da mace cikin masu wakilcin? Daga Abba Musa Ayagi. Kaga A cikin bayanai na tsallake wannan.
Eh, gaskiya.
Na tsallake wannan.
Mun tsallake.
Mun yi batu dai mace akwai mata.
Gaskiya haka.
To amma mutum nawa? Wakilcin mutum ɗaya ne.
Gaskiya.
Kuma sunan da ya zo na farko da shi za mu karkare. Ba za a kawo wakili na farko Daga baya watakila an ga mun tsallake, watakila ya sha da kyar, sai a ce an kawo wanda ya fi shi sanin so.
sannan a canja. Yawa.
A babu canji.
Gaskiya gaskiya.
Wakilcin farko da shi za a karkare.
Ƙwarai da
Gara tun yanzu ku tantance kafin jibi.
Haka ne.
Abba Musa Ayagi, ku tantance kafin jibi.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Ko ba haka ba?
Haka ne, ƙwarai da gaske.
A san wanda za a sa da shi za a karkare.
Haka ne. Ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba?
Haka ya kamata.
Ba ma buƙatar canjin wakilci.
Haka ya kamata.
Kuma ba ma fatar ma a ce an samu wata lalurar da zai sa a ce mutum ya gaza.
Gaskiya.
Muna fata Allah ya ba wa kowa lafiya ta yadda za a yi. Bari mu je ga masu kiran mu a waya. Assalamu alaikum, mita 93.1 Arewa Radio, da muke tare. Ayya, mun rasa wannan layi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Nura, fatan alkhairi a gare ku.
Na gode sosai.
To gaskiya muna ilmantuwa kuma wannan gasa muna murna da duk wanda ya samu nasara a kai. Kuma gaskiya mun kanmu muke ilmantu. Abubakar Ɗanlami Zangon Marki ta muke fatan alkhairi.
To muna godiya sosai. Zan so a ce dai idan da akwai kamar yadda Abba Musa ya tambaya, kaga abu ne ɗaya da muka tsallake.
Gaskiya.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Nura na kowa da babban bako, wannan muku barka da dare.
Muna godiya da fatan ka kasance tare da mu. Kana da tambaya ne?
Eh, kai da sunana Adamu Shehu Kwankwaso da karamar hukumar Madobi.
Na'am Adamu.
To ni tambaya ta ga wannan, wai kamar wasu ƙungiyoyin ma za su iya shigowa?
Ai an gama. An makara.
Ai, ta sanarwa baka saurara ba yake.
An gama.
To na saurara ma.
Sai dai in wani lokaci.
Yawa.
Muna godiya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Lafiya kalau alhamdulillah. Salma?
Na'am, mun ji na dawali, Allah ya taimaka, Allah ya ba mu rabo sa'a.
Amin dan annabi. Muna godiya sosai Salma. A nan ɓangaren da muke tare?
Salamu alaikum.
Nan da muke tare?
Yawwa. Masha Allah.
Na'am.
Sunana Abdullahi Duwala Mariri.
Na'am Abdullahi.
Malam. Ga Nura, gaskiya a yadda aka tsara abubuwan nan hakika yayi. Kuma dukkan masu sauraro sun yarda domin ina gani yadda ake ta comment a Facebook. Da yadda mutane suke nuna goyon bayan sa a yadda aka tsara wannan abu. Da fatan su kuma waɗanda za su yi alƙalanci za su tsaya su tantance, su yi adalci, su saurari dukkan abin da aka tambayi waɗanda suka shiga wannan gasar. Sannan da fatan su kansu masu shiga wannan gasar za su ba da haɗin kai. Sannan a tsaya akan doron akan abin da ake tambaya, idan ake ana yin mutum tambaya ya ringa ba da amsa. Wannan ita ce gudunmawa ta Abdullahi Duwala Mariri, ku tashi lafiya.
Madalla Abdullahi, muna godiya sosai. Nan da muke tare, salamu alaikum. To na je nan an yi shiru. Mita 93.1.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ma Nura da manyan baki, kai tsaye kana tare da Alami Shayi da unguwar Kada ya karamar hukumar Ungogo.
To Alami Shayi, muna jinka.
To ma Nura, na ji inda aka yi wannan fitar da jadawali na wannan gasa. To mu dai har gobe kiran mu ga wannan gida, ko in ce kira na a gare ku. Ubangiji Allah ya dafa muku.
Amin.
Amin.
Duk wani abun ki a wannan abu Allah ya kawar da shi.
Amin. Amin.
Kuma su kansu ƙungiyoyin da suka shiga wannan gasa, Ubangiji Allah ya bai mai rabo sa'a.
Amin sun
Wanda bai kai ga nasara ba, kai ya ɗau wani abu ya sa a ransa ko ya ɗarsa wani abu ko yi tunanin ko an yi abin da bai kamata ba. Ba Nura, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya taimako, Allah ya shiga lamarin.
Amin. Amin, muna godiya.
Allah ya tashi lafiya.
Mun gode ala. Salamu alaikum, nan ɓangaren da muke tare. Zan so a ce ina jin mata sun shigo, amma kuma mace ce ko namiji nan layin mata ne. To, alaikum assalam wa rahmatullah. Sai kin dan daga muryarki, da wa muke tare? Rufai da Umar, ki dan sake daga murya, muna jinki. Alhamdulillah. Amin summa amin, mun gode sosai. Amin amin summa amin, muna godiya. Mita 93.1, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Na Nura, kana tare da Shamsu mai doya kana goda.
To Shamsu mai doya.
Kana goda ba?
Muna jin ka.
Ina ma fatan alkhairi da wannan shiri ne. Wannan Allah ya ba ya nasara, Allah ya riƙa masa.
Madalla.
To
Sauraron ka kuma har sai illa masha Allah.
To muna godiya Shamsu Mai Doya, Allah ya bar mu tare. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka da dare.
Barka ka dai.
Muna magana da Maman Barira Gwarza Ƙofar Yamma.
Maman Barira, muna jinki, mun gode.
To ni da yanzu na riski wallahi shirin, ban san akan abin da aka fara ba, amma ina yi muku fatan alheri.
Muna godiya sosai. Ki dan saurara za ki fahimta. Akwai wannan sako daga shafinmu na WhatsApp yake cewa, "Assalamu alaikum Oga Nura, barka da aiki, na fata alkhairi kuma Allah ya bawa mai rabo sa'a. Sannan kuma tambaya ta, shin idan masu kira wato sun kira, za a duba hujjar, wato hujjar da yasa suka ɗau wannan ɓangaren, ko kuwa in dai wato sun zaɓa shi kenan? Allah ya bawa mai rabo sa'a, a tashi lafiya." Za a duba hujja, ai dama shi yasa muka ce hujjojin za su duba su zaɓa.
Na'am.
Hujjojin za a duba a zaɓa. Kuma kamar ɗazu bayan da na ce, ba lalle ne abin yawa wani daɗi ba.
Kuma ko yadda aka fito da tsarin nan fa, idan sun duba sun gani, hanya ce ta cewa za a yi wa kowa adalci.
Insha Allah.
Tun daga mazaɓa da aka fara yanzu.
Tun daga mazaɓa, insha Allah.
Aka yi shi kowa yana kallon kowa.
Insha Allah. Kuma dama fatanmu shine a bada haɗin kai.
Gaskiya.
A yi abin da ya kamata.
Gaskiya.
Kai da zaka kira ka zaɓa, kar ka yi son kai.
Yawwa.
Ka duba hujjar abin da za a faɗa.
Gaskiya.
Ko ba haka ba?
Kuma alƙalan da za su zo su yanke hukunci a ƙarshe su mutane ne daban na musamman kai kana ganin su ka san Aha, to.
Wannan ai sai ma zuwa wajen ƙarshe wanda za a yi. Tun yanzu ma tambayoyin sun fito suna nan, akwai tambayoyin komai da komai. Wai shin Tajuddin, kafin mu karkare, a fara da kai mana.
Na'am. To.
Eh, wai in tambaye ka, wai shin so dogo ne ko gajere?
So ai zan faɗi ɗaya yana da tsayi.
To kun ji an fara da shi. To yanzu da za mu buɗe layukan waya, za ka ji amsoshi iri daban-daban. Na fara da Tajuddin Muhammad Amin. Ku ba mu amsar, a ba mu amsar wannan batu a yanzu.
Zai ba da ma'ana.
Yau ne ranar gasa. Yau ne ranar gasa. Kowa ya sa idonsa ya kalla, shi ni da ita wa zai kula. Mazan garin ba mai karo da ni ya ci riba, ballantana mace.
Kowa ya sa idonsa ya kalla, da ni da shi a filin gasa, duk wanda ya ci gasa cikin mu shi ya ci riba. Kowa ya sa idanu.
To a Tajuddin, kaji dai. Ya ce shi da ita wa zai ci gasa, ya ce ya san a wannan fafata da za a yi, namiji ma ba zai ci shi ba, ballantana mace. Ka san lokacin kuma mace zai ta ba wa mutum kashi.
Sosai.
To gashi nan dai mun fara da Tajuddin, bari mu ji waye zai ba mu amsar wannan maganar. Hello, wa alaikum salam. Barka ka dai. Kamis, kaji Taju ya ce wai so dogo ne, zan buɗe ne.
Na'am. Masha Allah.
To ka gani? Alhamdulillah.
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 Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Allah ya amsa du'a'i. Allah ya amsa du'a'i. Allah ya amsa du'a'i. Allah.
A can unguwar Kurna ko?
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Allah ya ƙara kiyayewa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Muna godiya sosai, muna godiya sosai. Kaga abu yayi dama tun lokacin da abin ya faru na ɗan dinga sanarwa har dai a yi ta addu'a, kuma kaga ashe ma Allah ya amsa addu'a.
Kwarai kuwa. Kwarai da gaske. Ake ta ƙoƙarin gaskiya, gaskiya, gaskiya. Allah ya kawo gaskiya. Gaskiya ne, gaskiya.
To muna godiya mai sauraron mu, ina ga Tajuddin kai zan sallame ka, ko za ka ɗan tsaya mu ƙara?
Za mu ɗan tsaya ta kaɗan sai mu ga yadda abubuwan zai
Yawwa. Saboda za mu leƙa sashen labarai da al'amuran yau da kullum, da fatan za a yi saurare lafiya. A kasancewar lokaci yayi, idan mun dawo za mu ɗan sake duba sakonnin ku da kuma daga wayar ku, tunda yau ga abin da aka yi, ko ba haka ba?
Amsa wancan abin Gaskiya.
Amma dai ni fa ai, to tunda ka amsa tambayar dogo ne ko gajere, to fari ne ko ɗan duƙununu?
Na'am. A ai fari ne ta tas tas.
To muna zuwa.